Ba zai wuce mai da muka mu san abin da muke a cikin gidan nan ba. Kin ɗaga kowa hankali. Ashe dama da na aure ki abin da ake zo da shi kenan cikin gidana, wannan lullubin birin.
Ashe suna da kake yi har ya tashi kenan.
Duk ba wannan magana ba ne. Ba za ki mai da mu tamkar shashashe a cikin gidan nan ba. Da ni da Alhaji da Hajiya muna buƙatar bayani da gurinki. Saboda ki fidda kowa daga cikin zargi. Haka ne. Dama ya ce tsintacce mage ba ta magi. Ban yi mamaki ba dan kin yi haka.
Kada ka sake ka ci zarafin iyayena. Saboda ba su cutar da 'yar kowa ba, amma ni zaman da na yi a cikin gidan nan kun cutar da ni kuma kun lalata min rayuwa.
Ta wace hanya muka cuce ki? Ki faɗa mana in kina da gaskiya.
Da ka san amsar tambayar da kake nema, da kuwa baka tambaya ba.
Komai girman amsa tambaya ina so in saurare ta. Ki faɗe ta yanzu. Gaya min shine kaɗai abin da zai fita ke daga cikin zargi. Gaya min shine kaɗai abin da zai jawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin gidan nan. Saboda haka ki faɗa in kina da gaskiya.
Ka je ka samu Alhaji, shi ne zai baka amsa daidai da tambayar da kai min.
Ban gane me ke nufi ba. Wani alhajin?
Alhajin dai da ka sani. Kuma Allah ya isa tsakanina da shi. Ba zan taɓa yafe masa ba.
Me kike so ki ce?
Dan Allah malam, kada ka cutar da ni.
Ni ba cutar da ke zan yi ba.
To me yasa kake ta bi na?
Kawai na je ki ne faɗa min kina da kyau, Allah ya miki halitta.
Anya ko wannan shine dalilin da yasa kake bi na?
Ya dalili na kenan. Wani ya taɓa faɗa miki ne?
Na ji, na gode, ka ƙyale ni.
Kin ga. Sunana Jabir.
Kaga malam, wallahi tallahi idan baka yi wasa ba zan tara maka jama'a.
Abu ɗaya kawai rage, sunan ki kawai nake so ki faɗa min.
Salamu alaikum.
Ganta ya san ta fito daga gidan Alhaji. Ai su ne.
Amma ki saboda Allah, ko dai namu na gargajiya wanda suka fi wannan kika sai mata kika bata, ai za su ta sosai, kuma su ma akwai masu tsada, za a san cewa ta fito daga gidan nan.
Waɗannan kayan ma idan ta saka, kayanmu ne na mata, mu muka san kanmu, shi ma zai sa ta kwarjini. Ɗauki. Ai haka kayayyakin su. Alhaji, ni na fito. Ina ganin da akwai abin da kake buƙata sai kai wa Amira magana.
Wai ni dan Allah ne tambaya nake so ni dan Allah. Wai shi wannan aikin naku dan Allah ba za a gama wannan abin da kuke ba ne dan Allah ke dawo normal aikin ki da kike da?
Alhaji, maganar marketing ɗin ne yasa komai ya canza, amma da zarar an gama insha Allah komai zai dawo normal.
Shikenan, duk lokacin da kike da shike na aikin ki ne kenan ki? Ba ki da lokaci na gidanki sai na aikin ki kawai. Kuma duk da kika dawo gidan nan ne magana sai ki ce ke kin gaji.
Ka yi haƙuri Alhaji, sai na dawo, na yi latti fa. Ya kamata in tafi tun ɗazu, sai na dawo.
Wannan kayan na jikinki su ne kayan da ta miki?
Su ne.
Amma gaskiya kayan da sun miki kyau. Wai dama Amira ashe haka kike da kyau?
Na gode.
To kin ga taso da nan zo ki zauna nan. Zo zauna nan, zauna nan, zan yi wata bayani. Zauna mana, guda zan yi yi. Na? To kin ga. Me haka? Haba Amira. Ni ba bakonki ba ne kuma ke ba bakwata bace. Kawai baki sani ba? Kina ji na? Yanzu ina so ki saurare ni. Duk abin da kike buƙata a duniya ba abin da ba zan yi miki ba. Kin fahimta? Saki jikinki. To wai ni me na gudu ne? Na ce me na gudu ni ne abu gudu ko? To wai dai abin da ke so ki sani ya kira. Kwantar da hankalinki, na ce da ke in dai dan maganar hajiya ne. Ni fa ni ne mijinta, na ji daɗi. Kuma yanzu ina ke ganta, ina take?
Gaskiya abin da kake shirin aikatawa haramun ne, kuma ko ba haram ba ne, yadda Hajiya ta kyautata mun bai kamata in mata haka ba.
To na ji, amma yanzu abin da ke so ki gane, kina ji na, kwantar da hankalinki. Za ki ci arziki yadda ya kamata. Ki fahimta?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya. Da ki za ki karɓi kuɗin maganin mana. Kin ga yarinyar nan? Kin ga yarinyar nan? Wato ba wani abu ba ne da yake ban mamaki da yarinyar nan. Wato in kika ga irin matsalar take ciki. Na?
Na zo wuciya na ganki anan kina sayayya, sai na ga cewa ya kamata in tsaya mu gaisa.
Malam, ko me yasa ba ka ƙyale ni bane ba?
Yau abu ɗaya kawai nake so a wajenki. Gidanku kawai zaki kwatanta mu. Shine abin da nake nema yau.
Kawai ban san ka ba, ban san me kake nufi da ni ba, ka ce in kwatanta maka gidanmu. To saboda me?
Da hakan ne zaki san na ai. To kin ga, idan ba za ki faɗa min gidan naku ba, ki faɗa min ko da sunanki ne, sai na san na ƙaru a yau.
Kaga malam, ni fa ba koya min tsayuwa da maza akan titi ba.
Wancan karan na faɗa miki sunana. Ke kuma baki faɗa min naki ba. Abin da zaki bani yau kenan, sai na san na ƙaru.
Sunana Amira, shikenan?
Da daɗin suna.
To ga mahaifiyar taka.
Hello, mutanen Lagos. Lafiya ƙalau.
To ne ba mu gane ba. Wato da yake ke mahaifiyarsa ce. Ya ma riga ya gaya miki ma rana da lokaci.
To ban da abun ka me daban a ciki? Ai duk ɗaya ne, kai ma ba ɗanka ba ne? Ko da yake an ce tsakanin uwa da ɗa.
Ɗa da mahaifi aka ce, ba wai uwa da ɗa ba.
To.
Kin san dole a yi. Ya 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 ya.
Menene haka kika shigo haka sai ka ce mara gaskiya, duk kin firgita mu?
Yi haƙuri don Allah. Wallahi wani ne yake bina, kuma duk sanda ya gani sai ya bi.
Wani? To waye, me kika yi masa?
Ba abin da na yi masa.
Akwai mutumin banza wallahi. Me yasa Alhaji duk maza haka suke ne?
Ke wasu an magana kice wani dama haka maza suke.
A'a, abin ne ai na ga yayi yawa. Ran nan da za mu unguwa, Alhaji, baka ga wani fa tsoho ne. Ya zuba mana idanu yake kallon mu, kaɗan mu tuntuɓe mu faɗi. Wallahi kamar zai cinye mu ɗanyo saboda kallo.
To na ji abin da kika faɗa. Amma dai kin san da cewa dai ai dai ba haka nake ba dai ko?
Alhaji, dama ai ni ban ce kai ba. Ni ban ce kai ba, ina nufin dai wasu.
To shikenan, to na ji. Kin ga yanzu abin da za a yi. Mu je, yana ina tukuna baki, yana ina shi wanda biyo kin?
Yana waje.
Yana waje? Mu je. Ina zuwa hajiya, ina zuwa da Allah. Mu je, mu je, a ji da kar, a ji da kar leda, a ji. Mata, a ji da kar leda. Mu je, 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 in ga wane ne. Mu za wani shi mutunci. Wane ne? Kai, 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 zo nan. Zo nan, shigo, shigo, zo nan, shigo. Yaya? Lafiya kake bin wannan yarinyar ko kana bin ta bashi ne?
Ni fa ba binta nake da wata manufa ba.
To, me dalilin bin nata?
Kai haƙuri. Ba na nufinta da wani shari a raina.
Kaga irin hauka da rashin mutunci. Haka kurin ka zo kanka ba hula ka biyo yarinya a guje ka ce ko baka rubuta da wata manufa? Haka ake yi? Kai, kai, wai da ma tukuna tukuna, so ina so in tambaye ka ma tukuna. Kai mutumin ina ne? Kai dan nan garin ne?
Eh.
Kai dan gidan waya garin nan?
Alhaji Saminu mai fata.
Saminu mai fata wanda ya rasu?
Wanda na sani? To duk ajiye wannan a gefe, ba wannan magana ake ba tukunna. Kana ji na? Wallahi ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, ka fita harkata. Ka gan nan ban da kyau. Ban da kyau, ina gaya maka. Kar ka sake ko da wasa yarinyar nan akan hanya ku sake aure ta ka bata kallon banza ma sai ranka ya ɓaci. Sai na sa an yi maganin ka a cikin garin nan. Ka da gaya maka? To ka fita harkata. Ka baya kamata loji. Ka taba ka ce da kai. Ha? Kuma je ki shiga cikin gida. Haka mutum banza, yarinya tsaliliya irin wannan, ka zo kana binta saboda kai mahaukaci ne dan iyayenka.
Don Allah ka yi haƙuri.
Ai ke zan ce wa ki yi haƙuri saboda Allah. Ƴan mutuna ne fa kaɗan, ba wasu masu yawa ba, saboda Allah. In ba da minti ɗaya. Ke Amina? Ke kai, wannan yarinya wallahi akwai baki daciya. Amira, ki wa Allah kin ga kai. To shikenan. To yanzu kare ƙofa ko kuwa? Na ce kare ƙofa? Zan karya ba?
Don Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale ni don Allah.
To ke da ce miki ke ma dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah dan Allah. Me ni ban gane irin wannan matsalar take wallahi ta bai. Amira, kin ga, to shikenan, to na ji, to na ji. To yanzu bari in biyo ta lalama. Ina zuwa. Kina ji na?
Ina ruwanka da ni da za ku ƙwace min kaya? Me na yi muku?
Ke ai ke gaya mutane maganar banza ne.
Ai to ina ruwanku da ni?
Ke kin san ko musu kike gaya wannan maganar banza?
Ko ma su waye ku, ina ruwana da kwana?
Sadaukar wannan da kai a kaina.
Ba komai, kar ki samu damuwa.
Sannan dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru da na irin cin mutuncin da na sa aka yi maka. Saboda ni ban san wane ne kai ba kuma da me ka zo, shi yasa.
Na fahimci dalilin ki tun ranar.
Na gode.
Ba komai. Kar ki samu damuwa.
Alhaji.
Tuba dan biki ga Bello a cikin gida ba, wannan mamaki ne. Mutumin da ya jima baya nan ya dawo, kuma kin san abokansa ya jima rabansa da su. Ai ta yiwuwa zaga ya tafi wajen abokan nasa ne.
Haka ne. To amma Alhaji, ya na ga kaman baka shirya ba yau, ba za ka ofis ba ne?
Aiki. Kin manta ni ina off?
Na manta.
Ai mu aikin ba irin naku ba ne wanda ba a hutu. Koyaushe ana wajen aiki. Mu ba irinsa ba ne.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Na tafi sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Amira, dan Allah, ni yanzu abin da nake so da ke. Ni wallahi ban san al'amarin nan haka yake ba. Kina ji na? Sharrin shedan ne. Amma abin da nake so da ke, Allah to annabi, ki dai bar maganar nan mu rufe ta tsakanin ki rufa mun asiri.
Ka cuce ni. Ka cuce ni.
To Allah to annabi, kar dai da Allah da rabu kake daga murya, ki rufa mun asiri. Kin ji abin da nake so ki ba? Kin fahimce ni? Hmm? Amira, dan Allah da annabi ki rufa mun asiri.
Ni ka ƙyale ni kawai. Ka tafi ka ƙyale ni, ka ƙyale ni kawai.
Dan Allah da annabi ki rufa mun asiri. Ki shufa dan Allah, dan Allah ki rufa mun asiri.
Kai kaɗai ne?
Eh, ni kaɗai ne.
To, eh.
Sajiya ba suna cikin?
A ba ta ciki. Ai ta fita. Ai ita mafiya ta lokacin za ta fita ma ina ganin ai ta ma neme ka ma. To da ta neme ka kuma sai bata ganka ba. To amma ita ta dai fita dai.
Amira fa?
Na?
Amira.
A ina ganin tana cikin ɗaki. Tana ciki amma bacci take yi.
Wani ba sa abin da ke damunta ba, sai ga tana takurewa tana tsayawa ita kaɗai. Ko me ya faru?
A ba komai. Ai ita haka take ai. Ai haka take ita, ba wannan abun nan yanzu zaka ma ga bacci take yi. Ai ba sai ma an tashe ta ba, bacci take yi.
To bari in duba ta.
Na?
A zan duba ta ne gani saboda kar ta ce ba a kulawa da ita.
Zuwan zaka yi? Amira, abin da nake so da ke, kin ga wannan kuɗin? To ina so in danka miki su ne ki sai abin da ranki yake so. Kin fahimta? Kuma in kika sai abin da ranki yake so, to ko me yake buƙata? Kawai ki min magana. Kowane lokaci kar ki ci komai kuma ki magana. Wanda suka wannan yawa wani sai baki. Yawa.
Amira, me kina miki? Gaba ɗaya ne ya canja a cikin gidan nan, kin zama wani iri. Ba fa ma jin daɗin halin da muke ganin ki a ciki a gidan nan. Kin ji ko?
Amira.
Ye?
Ya kamata ki kalle ni a matsayin uwa a wajenki. Don haka ya kamata a ce in har kina da damuwa, to ki gaya min matsalarki.
Ba komai.
Yawa. Gaskiya ne.
Kaga dan Allah ka fita ka bar ɗakin nan, saboda kwata-kwata bana son ga namiji a kusa da ni.
Saboda me? Ni fa masoyinki ne.
Naji, amma dan Allah kawai ka fita, ka fita ka bar ɗakin nan kawai.
Shikenan.
Amira.
Na'am.
Ya kamata ki gane cewa ke amana ce a hannunmu. Domin ni na je da kaina wurin mahaifanki suka danƙa ki amana a hannuna. Kin ga kenan ba zan so wani abu ya dame ki ba. Don haka duk abin da kika san yana damun ki, ki sanar da ni.
Ba abin da yake damuna, Hajiya.
To kukan da na ganki kina yi kuma fa?
Kawai dai kaina ne yake min ciwo shi yasa.
Amma banda abinki Amira, kuma in kai yana ciwo sai a yi kuka? Ai magana zaki a neman miki magani. Hmm? Ya isa. Kina ji ko? Daga yanzu duk lokacin da wani abu yake damun ki, ki sanar da ni. Insha Allahu za a yi miki maganin shi. Wannan kuma kanki da yake ciwo yanzu, zan fita zan je in sa a nemo miki magani. Insha Allah. Kin ji ko? Allah ya ƙara sauƙi.
Ya na ganki ba kuzari, ko dai yau ɗin ma tsoron nawa kike ji?
Ai daɗin ma rashin sani ne da kuma yanayin da ka zo min da shi.
Amma fa gaskiya kina da tsoro sosai, sai ka ce farar kura. Kawai ke da ganin mutum sai gudu, na biyu kuma ka ja ka haɗa da Alhaji.
Ai dole dai in ji tsoro kawai da ganin mutum dan ya ganka ya ce kana da kyau sai bi ka da gudu, ai sai kai tunanin kamar da wani manufa ya zo maka.
Eh to akwai wannan ɗin ma gaskiya, amma ban da wata manufa ta daban. Wato da zaki amince zan so a ce mun samu dangantaka ta zuciya da zuciya a tsakanina da ke.
Ban gane abin da kake nufi.
Na lura da wani abu ɗaya tun da na dawo. Ni ne kaɗai a gidan nan ba kya kulawa, kowa kina kula shi. Ko lafiya?
Ba komai, ni baka mun komai ba.
To, na ga Hajiya idan ta yi miki magana kina magana da ita, amma ni ba kya yin magana da ni.
Kawai ni mu'amala da maza ne ba na son na yi.
Kina ƴa mace, ki ce ba za ki iya mu'amala da maza ba. Wannan wace irin magana ce? Ake ma kin san ba zai yi ba. Ko kuwa? Idan ma laifi wani ya miki, to ya kamata a ce laifin ya tsaya iya shi, ba sai ya tsallako kan kowa ba, tunda ba kowa da kowa ya haɗe miki laifin ba ko?
Ni gaskiya da ma ka rabu da ni da ba haka ba.
Da na rabu da ke.
Bayyana.
Ina za ki kuma? So ki zaman ki. Zaman ki. Alhaji. Yaya kuma ka je ɗaukowa da kanka? Ba ga Amira ba, ba sai ka sa ta ɗauko maka ba?
Ai ce aka yi mu ɗan dinga wara jinin muna motsa jini. Ana motsa jiki to sai ga abin sai ya tafi yadda ake so. Kin ga kuɗin takawa na da ba na ɗan daɗin jikina.
Amira, ai kwaɗa wani ya zo neman kina.
Wani kuma me ya faru?
Ni ban ma san me ya faru ba, dai ya zo ya ce min wai Amira ta zo nan gurin kuwa, na ce a gaskiya, sai ya ce to ko ina da lambar wayarki na bashi.
Kai, bana tunanin ni Amiran yake nema.
Ke ko yake nema? Ai ko gashi nan ma.
Maza.
Amira, haushin maza kuma me yasa?
Babu komai. Yanzu dai ya kamata ka tafi saboda na san Alhaji yanzu ba daɗewa ba zai iya dawowa, kuma ba na son mu haɗu da shi a nan wurin.
To shikenan.
Amma fa dan Allah ba na son ka sa maganin nan ta zauna a ranka.
Babu.
Tunda na dawo nake miki magana, amma na lura gaba ɗaya hankalinki bayana.
Kai kuma ina za ka kake sauri?
Dama gurinki nake so in zo akan wata magana. Magana ce dama akan Amira, dan na ga kina ji da ita sosai.
Kar ka fara. Kamar dama na san magana da kake so kai kenan. Kar ka kuskura.
A'a, ai biki bari na faɗa abin da nake so faɗa ba, Hajiya.
Bilal kenan.
Hajiya, yi dan Allah ki bani dama in faɗa abin da nake so.
Ina jin ka, faɗi magana ka.
Yawwa. Kin san dama kin daɗe kina ce min lalle kina so in yi aure. To ni sai na ga lokaci yayi yanzu da ya kamata a ce na yi auren. Kuma ba kowa na zaɓa ba akan magana auren nan illa Amira, saboda yadda ke ji da ita.
Ba zai yiwu ba. Sam sam sam, wannan magana ba zai yiwu ba. Kar ma ka kuskura ka yaudari kanka. Ai kamar na san magana da kake so ka zo min da ita kenan, shi yasa tun farko na so in tokare ka. Ayo, dama shi shige matan da kake yi kenan?
Saboda me, Hajiya?
Au, ka ma manta abin da aka yi kafin ka tafi? Ka manta cewa akwai 'yar aminiyata da muka yi maganar, kuma kai ma ka san maganar nan tun kafin ka yi tafiya? Kuma Alhaji, baka ce komai ba, kuma tun jiya nake taimaka magana akan maganar Amira. Kuma kaga yanzu ne ya dace a yi maganar nan tunda yarinyar nan na aike ta kafin ta dawo.
To wai ne wannan ma take mamaki tukunna. Wai shi har wani fitowa zuwa ya same ki ba ku yi wani fito na fito da shi akan wannan magana? To shikenan, to na ji. Ni ban ce dole sai ka auri waccan ba. Amma ita kanta Amiran maganarta, to ita ma a bata.
To yanzu fi sabilillah Alhaji, ya za a yi min haka? Yanzu aka ce an fasa maganar nan, da wani ido zan dubi uwar yarinyar nan?
Magana uwar yarinya ni ki bari, in ke ba ki iya ganin uwar yarinya ku yi magana ba, ni zan iya samun ta in je mata bayani. In ce ko uwar yarinya ne ma ba kwata bace. Ai na san ta, zan je mata bayani. Kowa kuma haka zai haƙura da abin da baya so ɗin nan ko da abin da yake so ya bari kawai a haƙura da shi. Ita waccan din da baya so shikenan an je baya son ta. To ita kanta Amiran ma sai a haƙura da zancen ta, ita ma ba magana wani aure ta.
To Alhaji, ka hana waccan magana. To ita kuma Amira, me dalilin da zai sa ka ce ba za a yi maganar ta ba?
To na riga na yanke hukunci na, wannan ita ce iya magana ta kawai. A ban magana Amira kurum, ita fa can gije ne mace zai aura.
Amma fa ku kuka ce kuna so in samo yarinya da kuka santa. Sai na ga Amiran nan a gaban ku take.
Kada Allah karɓa mutane baki. Ya ana gaya maka da kai ga abin da za kuma kana cewa yarinya magana Amira na ce a batta kurin, kuma shine hukuncin da zan yanke na kuma yanke.
Bilal, tashi ka je za mu yi magana.